Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, mabiya wannan channel mai albarka, wato Halara Media TV. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin cigabar karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da Shehu Gwani Haru Gashuwa, Yobe State. Fatan za a yi sauraro lafiya. Wannan karatu shine zama na 23. Kar a manta da mana like, subscription da kuma sharing saboda sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. Masha Allah, yi kallo lafiya.
Kar ku ƙara komawa ga irin misalin irin wannan abu har abada, tunda kun kasance ku mu'mine ne, tatta'izuna bizalika, ko azantu da haka.
Na'am.
Sannan Allah ya ce Allah yana bayyana ayoyin shi na umarni da hani, kuma Allah masani ne da irin umarnin da yake bayarwa da kuma irin hanin da yake yi.
Na'am.
Sannan shi Allah mai hikima ne. Inda muka ajiye kenan ajiya. Yau ci gaban karatun namu har yanzu ɗaurawa dai akan karatuttukan jiya.
Na'am.
Sai Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu.
Na'am.
Lalle ne waɗanda yuhibbuna suke son an tashi alfahishatu.
Na'am.
Wato alfahisha ta ɗaiɗaita bil lisan, ta harshe, fil ladzina amanu, cikin waɗanda ne suka yi imani.
Na'am.
Bi nisbatiha ilaihim, a jingina musu, humul usba, su ne waɗancan jama'a. Sai Allah ya ce lahum azabun alimun. Lalle gare su akwai azaba mai raɗaɗi.
Na'am.
Fi duniya, a nan duniya, ai bi haddil qazfi, shine yi musu haddi na ƙazafi.
Na'am.
Wala kira, sannan haka nan kuma a lahira bin nari, akwai azaba ta wuta. Ma'ana abin da Allah yake nufi a nan, kar ka yadda ka so ɗaiɗaita mummuna abu a cikin 'yan uwanka muminai. A kullum kawai kana dakon a ji mummunan abu ya faru da 'yan uwanka muminai, kar ka zama haka. To shine a nan Allah ya ce wanda suke ƙoƙarin ɗaiɗaita alfahasha a cikin bayan Allah mutanen kirki, musamman irin wancan ɓangare da ya shafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle fa suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya. Shine raɗaɗin nan shine haddi.
Na'am.
To in kuma mutum ya mutu bai tuba ba, kuma akwai azaba ta wuta. Allah ya ce wallahu ya'lamu, lalle Allah ya sani, wa antum ku la ta'lamun, ba ku sani ba. Ayyuhal usba bima qultum min ifki, abin da kuka faɗa na wancan ƙarerayin ku ba ku sani ba, amma shi Allah ya sani. Sai Allah ya ce
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah a gare ku ba, ayyuhal usba, ya ku waɗancan jama'a, wa rahmatu, da kuma rahamarsu da ya a gare ku ba, wa anna Allah ra'ufun, kuma ba dan lalle Allah mai jin kai ne ba, rahimu, mai tausayi ne bai kum da ku ba. Jawabin lauɗin sai ya ce la'ajalakum bil uquba, da ya gaggauta muku azaba.
Gaske.
Da sai dai ku ji kawai azaba ta zo ta lullaɓe ku saboda waɗancan maganganu da kuka yi akan Nana Aisha. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله واسع عليم.
To saboda haka 'yan uwa, ya kamata mu kiyaye harsunanmu da kuma hannayenmu. Idan za ka yi magana, musamman a yanzu a zamanance, in ka dubi abin da ya shafi social media, to lokacin da za ka yi rubutu ka ɗaura, To dan uwa, ka san me hannunka zai rubuta. Sannan lokacin da zaka buɗi baki kai magana, ka saki bayanin ya shiga duniya, to lallai ka san cewa menene zaka faɗa kafin ka sake ka tauna maganar taka. Haka kuma rubutu da zaka yi ma sai ka bincika gani me alherin wannan rubutun ko me alherin maganar, kuma me sharrinsa, me zai haifar. Dole ka tattauna. Sannan kai a karan kanka wannan rubutun me ƙaruwarka a ciki a addinance, sannan wani irin abu zai jawo maka a lahirarka. Dole ka yi nazari, domin duk abin da za ka saki ya zama cin mutuncin a cikin mutane. Babban abin da ake buƙata, ka tabbatar abin da za ka yada ya zama alheri ne, babu sharri a ciki. Yaɗa sharri a cikin mutane ba shi da amfani sam. Ka ɗauki wasu gungun mutane ko ka ɗauki wani mutum guda ɗaya ka taɓa shaksi cewa lalle wanda suke ƙoƙarin ɗaiɗaita alfashi a cikin muminai to suna da azaba mai raɗaɗi fa. Azaban nan kuma misali ko a maka haddi ko ba a maka ba, to Allah dai ba zai bar mutum ba sai ya tozarta. To kaga abin da zai sa ka tozarta a nan duniya, sannan a lahira kuma Allah ya azabta mutum, ya kamata mutum ya nisanci wannan abin. Saboda haka in za ka yi rubutu ka san me za ka rubuta, in za ka yi bayani ka saki bayanin to ka san me za ka yi bayanin me za ka yi ka saki, domin duk abin da kai kar ka manta yana nan an ajiye a lahira, sai an tsaye da kai an tambaye ka akai. Maganganun da kai ɗin nan sai an tambaye ka akan su, da wani dalili kai magana kaza da magana kaza, da wani dalili kai rubutu kaza da kazan nan. Dan uwanka da ka ci mutuncinsa ko ka zage shi ko ka tozarta shi, me dalilinka? Saboda haka yan uwa sai mu kiyaye wannan, wazantarwa ne a gare mu sosai. Sannan sai Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda ne imani. Ana kiran masu imani gaba ɗaya. Sai Allah ya ce, la tattabi'u khutuwati shaytani, kar ku bibiyi hanyoyin shaiɗan. Khutuwati shine a ɗuruk, hanyoyin shaiɗan, tazyinuhu wanda ya ƙawata. Hanyoyin shaiɗan kuma suna da yawa. Duk hanyar da ka san za ta kai ka ga aikata saɓon Allah, to hanyar shaiɗan ce ka barta, ko ta magana ko ta aiki. In dai wannan abun zai kai ka ga saɓon Allah, to kawai hanyar shaiɗan ce ka barta, kar ka bi ta kai tsaye kawai. Sai Allah ya ce kar ku bibi hanyoyin shaiɗan. Sai Allah ya ce wa man yattabi khutuwati shaytani, wanda ya bi hanyoyin shaiɗan kuma ya iya ji wancan hanin, fa innahu, lalle shi shaiɗan in ka bi shi to ya murbil fahsha, zai hore ka ne da aikata alfahasha. Duk aiki mara kyau kawai zai ce kai, duk wani aiki mara kyau, alƙabe, mummunan aiki kawai shaiɗan in dai ka bi shi to zai baka umarnin cewa ka aikata wannan abu. Kaga kenan shine a kiyaye kanka daga hakan, shine kar ka bi hanyar shaiɗan. Yanzu ba ya ka bi hanyar ba za ka same shi akan hanyarsa. To in baka ba hanyarsa ba, ai ba za ku haɗu ba. Duk inda za ka yi ka kauce wa hanyar shaiɗan, ka yi ka kauce, ka zo ka bi hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya akan sunna karantarwa ta manzon Allah. Duk abin da ya shafa na shaiɗan kawai ka bar shi. Bin shaiɗan zai sa ka aikata alfasha, sannan sai ya ce wal munkar, sannan kuma zai sa ka aikata munkari. In aka ce munkari shine abin da shari'a ta hana, bittiba'iha. To in ka bi shaiɗan shi kuma zai sa ka aikata abin da shari'ar ta hana ne. To saboda haka ƴan uwa sai mu kiyaye. Yana daga abin da zai sa ka samu tsaro daga wannan hanyoyi na shaiɗan da wannan alfashe da munkarin, shine ka yi ƙoƙari ka kula da sallolinka lokaci biyar, farillarsu da nafilarsu. Idan aka kira sallah, duk abin da kake yi ka ajiye, ko kasuwanci ko menene kai, ko alƙur'ani kake rubutawa, in dai aka kira sallah Ɗauki alƙalami ka ajiye, sauke ko lamar da kake rubutu a kai ka ajiye, ka tashi ka zo masallaci a yi jam'i da kai. Kar ka bari jam'i ya ringa barinka. Kai ƙoƙari kafin ma a ce kun yi farilla, ka yi ƙoƙari ka gabatar da nafilfilinka, sannan a yi farilla da kai. Sannan bayan an yi farilla kuma ka yi ƙoƙari in bayan azahar ne ka ba da nafila ko raka'a biyu ne. Sannan ka yi ƙoƙari kafin la'asar shi ma ka sallaci ko raka'a biyu ne ko huɗu. Sannan sai a yi farilla da kai raka'a huɗu. Idan an gama ka tsaya ka yi azakarin da ya dace, azakarin da shari'a ta nuna ka yi, ka tsaya ka yi su. Sannan haka magariba ka yi ƙoƙari a yi sallan magariba da kai a jam'i. Bayan magariba nafila ko raka'a biyu ne ka yi. Sannan lokacin isha'i na yi, ka yi ƙoƙari a yi sallar isha da kai a jam'i. Bayan isha'inka ka yi ƙoƙari kuma ka raye dare. Cikin dare ka tashi ka yi nafilfilinka, aƙalla ka yi wannan ko da raka'a 10, ka ɗaura shafa'i da wuturinka a kai, ka zauna ka yi istingifarinka da yawa, salatin annabinka yi yawa, hailala ka ta yi yawa a cikin sha'aninka, lazaminka na safe ka kula da shi, lazaminka na yamma ka kula da shi. Duk abin da ka san zai jawo maka alheri ka yawaita yinsa. To wannan ɗin zai sa shaiɗan ya ƙaurace maka, wannan ɗin zai sa ka fi ƙarfin shaiɗan. Amma matuƙar mutum yana wulaƙanta sallah, a to shikenan kuma ya faɗa cikin tarkon shaiɗan, ya faɗa tarkon shaiɗan. Domin in dai baka kula da sallah, to kawai shi shaiɗan gane ki ya ma same ka, kai an gama da kai kawai. To saboda haka ƴan uwa, mu kiyaye sallah lokaci biyar, mu kula da su, mu yi su akan sani, kar mu yi su akan jahilci. In dai ka riƙe sallah lokaci biyar gam kana yin su daidai, to su ɗin nan sallolin tanha anil fahsha'i wal munkar, yana hana aikata alfahasha, yana kuma hana aikata munkari. A nan kuma sai Allah ya ce shi kuma shaiɗan in ka bi shi, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari, zai hore ka da aikata alfasha da munkari. Shi kuma tsaye da sallah an ka tsaya a kan shi, to ita kuma sallah tanha anil fahsha'i wal munkari, sai ta hana ka aikata fasha da munkari. To kaga kenan idan shaiɗan yana da hanyoyin da zai sa ka aikata, to kana da maganin ka a hannu, shine kula da sallah lokaci biyar. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah a gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa ba, ma zaka minkum min ahadi. Allah ya ce ma zaka minkum min ahadi, da mutum ɗaya ba zai tsarkaka a cikin ku ba, ba mutum ɗaya da zai kuɓuta. Da su ake wannan magana? Ana magana da waɗancan fa da suka jefo maganan nan mara kyau ga Nana Aisha. Har yanzu dai Allah bai haƙuri ba, yana ta magana a kai. Ayyuhal usba, ya ku waɗanda kuka saka abin, musamman Abdullahi bin Ubay da ya ƙirƙiro abu, kuma wasu daga cikin sahabbai abin ya zo musu a bazata su ma. Gashi dai ba hawa suka yi kai 100% suka zauna ba, kawai zargi ne ya shiga. To wannan din Allah yake ta magana akai, ya ce ba dan falalar Allah a gare ku da kuma rahamarsa ba, kai wannan aikin da kuka kitsa, ma zaka minkum, a cikin ku ba wanda zai kuɓuta, bima qultum min al-ifki, daga abin da kuka faɗa na wancan ifk da kuka yi na ƙirƙirar zargi ku ɗaura wa Nana Aisha, min ahadin, da ba mutum ɗaya da zai kuɓuta abadan, har abada, in ji Allah ta'ala. Ai ma salaha wa ɗahara, ba yadda za mutum ya gyaru ko ya tsarkaka. Saboda me? Saboda ya taɓa gidan manzan Allah. Min haza zambi, domin ya hau zunubi mai girma. Ba don falalar Allah ba, to da ba za a kuɓuci daga wannan zunubin ba. Bit taubati minhu, Allah da sai ya ƙi kawo hanyar tubar, sai bari sai an mutu an je lahira kuma ya ɗebi mutane ya kai su wuta akan wannan ƙadiyar. To amma Allah ya ce da ya duba sai ya sa falalar shi, sai ya sa rahamar shi a ciki. Wannan ta sa sai ya kawo hanya ta tuba. Sai Allah ya ce walakin Allah, ku sani lalle shi Allah yuzakki man yasha, shine yake tsarkake wanda yake so, min zambi, ya wanke shi daga zunubi, bi qabuli taubatihi minhu, shine sai ya karɓi tuban shi. In Allah yana son ka, To sai ya sa maka tuba. Idan ka tuba kuma sai ya karɓi tuba. To kaga kenan ashe yan uwa, duk wanda Allah ya mar arzikin yawaita istighfari, to ya gode wa Allah, alamun sun nuna Allah yana son shi. Gashi dai a nan Allah ya ce walakin Allah yuzakki man yasha. Allah yana tsarkake wanda yake so, man yasha, wanda yake so. Da me? Sai ce mina zambi, ya wanke shi daga zunubi, bi qabuli taubatihi. Hanyar wanke daga zunubi shine yawaitawar istighfarinsa, tuban shi. Minhu, yawan tuban sai sa Allah ya wanke daga zunubansa.
No.
Kenan kaga ashe duk wanda yake kan lazuminsa na safe da na yamma, to ya riƙe gam, Allah ne yake son shi. In Allah baya son ka, ba zai lazimta maka yin wannan din ba ma. Amma tun da ya zame maka lazimi, duk abin da kake in lokacin lazumin ka ya zaka bari ka zauna ka yi istighfari 100, ka yi wa annabi salati 100, ka yi la ilaha illallah 100, kai ka gode wa Allah, Allah yana son ka ne. Istighfar zai wanke ka ne daga zunubi tas, salatu annabi kuma ya kai ka kusa da manzan Allah, la ilaha illallah kuma ta kai ka kusa da Allah. Yanzu la ilaha illallah nan da aka baka kai 100 da safe, kai 100 da yamma, a kan tafi aka ajiye manzan Allah a Makka, kira a kanta kawai sai da shekara 13. La ilaha illallah, la ilaha illallah nan da ake so kai tai a kanta, annabi shekara 13 yana kiran kafiran Makka su zo su gane la ilaha illallah nan. Ba maganar sallah, ba maganar zakka, ba maganar azumi, ba maganar aikin hajji. A'a, yanzu kawai wannan kalmar da aka lakana ma ka rinka yin ta 100 da safe, 100 da yamma, a kanta ne aka ajiye manzon Allah a Makka sai da ya shekara 13 yana da'awa a kanta.
No.
Aka baka ita, yanzu kana yin ta ɗin nan kana samun lada a kai. To shi yasa ka idan Allah ya ɗora ka kan wannan hanya har ka riƙe ya zame maka lazimi, in baka yi ba gani kake kamar kayan aikin zunubi, to ka gode wa Allah, alama ce da take nuna cewa Allah yana son ka, alama ce da take nuna cewa Allah yana tsarkake ka.
Ske.
Tun daga shi a nan Allah ya ce walakin Allah yuzakki, sai ta ayyu dahiru man yasha'u, yana tsarkake wanda yake so, mina zambi, daga zunubansa. Ta yaya? Sai ma da ce bi qabuli taubatihi minhu, shine yi istighfar kuma a karɓi tubansa. Allah ka karɓi tuban mu gaba ɗaya ya rabbal alamin.
Amin.
Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne.
No.
Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, bima qultum, da abin da kuke faɗa, alimun, kuma Allah masani ne, bima qasadtum, da abin da kuka yi nufi cikin maganganu. Sai Allah ya ce
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Na. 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 To shine malam ya ce wannan aya ta nuna kenan su waɗannan sahabbai haza yufidu annahum tabu.
No.
Ya nuna sun tuba kenan. Sannan kuma waɗaharu, sun tsarkaka. Wa huwa kazalika, abin ya zama kamar haka, lalle Allah ya karɓi tubansu kuma ya tsarkake su.
Allahu akbar.
Sai ce amma illa Abdullahi ibn Ubay, banda Abdullahi bin Ubay, shi banda shi, shi ba magana karɓan tuban shi. Fa innahu istamarra ala nifaq, domin shi ya shuɗe ya tabbata akan munafurcinsa, hatta halaka kafiran, bai tuba ba har ya mutu yana kafir.
No.
Shi bai tuba ba, saboda shi shine damar ra'asul munafiqin gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce wala ya tali ulul fadli minkum. Wannan ayar ita kuma ta sauka ne akan Sayyidi Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu da wasu daga cikin sahabbai wanda ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Shi sayyidina Abubakar mutum ne mai arziki, sannan kuma arzikinsa ya saki arzikin yana shiga ko'ina. Yana da yara da yawa da ya ba su jari suna kasuwanci.
An ba su kuɗi sosai, suna harka na kuɗi.
Na'am.
To a ciki akwai wani yaron shi ana ci masa Masɗa, na kusa da shi ne sosai. To lokacin da aka zargi, aka yi waccan magana ta zargi ga Nana Aisha, to a ciki har shi da wannan Masɗa, sai na Abubakar sai ya kira shi wannan yaron nashi, sai ya ce kai ma kana cikin wanda suka zargi 'yata akan wannan abu da kuka yi, da aka yi, saboda haka jarin da na baka dawo da shi, kuma daga yau ba zancen in ƙara ɗaukan wani kuɗi in baka, ko in ɗau wani kayan abinci in ƙara baka, ba zan ƙara baka ba. Kaga kenan sai na Abubakar bai ji daɗin abin da aka yi ba. To da sauran wasu daga cikin sahabbai su ma haka suka kakkarɓe, wannan ya yi kirarin su ce kai ma mun ji an ce har da kai a cikin wannan ƙarerayin ko? To dawo da jarin. Wannan ma ce kai ma har da kai a ciki haka. To shi ne sai Allah ta'ala ya ce wannan bai kamata a samu haka kuma a fadar annabi ba. Wannan ba layin ku ba ne sahabbai. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Dan bayan karɓar ma har sai kaga mutum ya sa rantsuwa sai ya ce wallahi ba zan ƙara baka. To shi ne sai Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum. Wala ya'tali ma'ana ya halif, kada ulul fadli masu hali daga cikinku, shine fadli.
Na'am.
Ulul fadli masu hali daga cikinku, wala ya'tali kar su rantsi. Wala ya'tali kar su rantsi, wannan ladin nahiya ce. Ya'tali ɗin nan majzum ne amma bi hazfi harfin illa. Wala ya'tali ulul fadli minkum, ma'abuta falala masu kuɗi, a nan an kira kuɗi da sunan falala. Ai ashabul gina, ma'abuta wadata. Allah ya ce da Allah sai haƙuri kar su rantse minku daga cikinku. Wasa'ati, wanda Allah ya ba su yalwa, suna da arziki a hannu. An yi utu ulil qurba, cewa ba za su ba ma'abuta kusacinsu. Wal masaki, da ba za su ba miskinai. Wal muhajirin fi sabilillah, da masu hijira saboda te da addinin Allah, su ce ba za su ba su abin hannunsu ko ciyarwarsu ko tufatarwar da suke musu ko jarin da suke ba su, har su rantse su ce ba za su ƙara ba su ba. Allah ya ce kar su yi haka, ba layinsu ba ne.
Allah akbar.
Shi ne mala ya ce nazala fi Abi Bakarin, ta sauko akan Sayyidi Abubakar radiyallahu anhu as-Siddiq, halafa ya rantse Allah yunfika ala Masda, cewa ba zai ciyar wa Masda ba, ko ibnu kalatihi, shi dan kalarsa ne ma, ya zama kamar kani ne kenan a gurin shi. Aka ce kala ita ce kanwar uwa, to dan kanwar mahaifiyarsa ne.
Na'am.
Sannan kuma shi miskini ne. Amma kada fi fil ifki, lokacin da ya kutsa cikin wancan maganganu na ifku da aka yi, ba da an kana yunfiqu alaihi, bayan a da Sayyidi Abubakar yana ciyarwa gare shi, yana ba shi jari. Wa nasu minas sahaba, da kuma wasu daga cikin sahabbai, aqsamu, su ma suka rantse Allah ya tasaddaqu, suka ce ba za su ƙara yin sadaka, kyauta, ba da kuɗi ko jari, alaman takallama bi shay'in min al-ifki, akan duk wani wanda ya saki harshe yayi magana ta ifku akan Nana Aisha ba. Suka ce ba za su ƙara sakin kuɗin su ba, kowa ya je ya zaman sa haka saboda ransu ya ɓaci. Sai Allah ya ce a'a, wal ya'fu, su yi afwa, wal ya'fu, su yi afwa, wal yasfahu, su kauda kansu, anhum, gabarin abin da suka kuduran nan, su kauda kai, su fata karansu, su yafi, fi zalika, cikin haka. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna, ya sayyidi Abubakar da sauran waɗanda suka yi haka, ala tuhibbuna, shin ba kwa son an yi gafirar Allahu lakum, kuma Allah ya gafarta muku ne? Wallahu ghafurun, ku sani fa Allah mai gafara ne, rahimun, Allah mai jin kai ne, lil mu'minina, ga mu'minai. Wannan aya tana sauka, qala Abubakar, sai Sayyidi Abubakar ya ce bala ana uhibbu an yaghfira Allahu li, wallahi ina son Allah ya yafe mu. Take waraja ila Masda, ya kirawo Masda, ya bashi haƙuri, ya ce zo, abin da na karɓa nawa ne? Kaza ne. To gashi kuma an ƙara maka.
Ma kana yunfiquhu alayhi, ya mayar duk irin ciyarwar da yake a gare shi sai da ya lillinka ya bashi. Sauran waɗancan sabai su ma suka kira yaran su, kowa ya kira aka mayar kowa jarin da aka bashi, aka ƙara ma, aka ƙara yalwatawa kuma. Sai Allah ya ce:
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
To kaga in ka duba a nan wannan ayar ta yi magana mai kyau sosai na kama jiki. Idan kana da shi, kaga ashe ɗabi'ar sahabbai shine su yalwata wa mutanensu. Wannan yana da kisal wanda manzan Allah ya ɗaura su akai. Kyawawan ɗabi'u da manzan Allah ya ɗaura sahabbai akai shine idan suna da hi su buɗa su yalwata. To ‘yan uwa, irin wannan ake nema a gurinmu a yanzu, mu yalwata wa junanmu. Idan kana da shi, Allah ya baka, ka zama mai kuɗi a cikin dangi, to kar ka sake shedan ya mai da kai marowaci. A'a, wannan kuɗin da kake da shi kar ka ɗauka naka ne kai kaɗai. A'a, ka ɗauka Allah ya baka wani abu ne wanda zai sa ‘yan uwanka da sauran jama'a su zama masu arziki. Idan kana da kuɗi, kirawo ‘yan uwanka, ƙannai da yayu, ɓangaren mahaifiyarka in akwai ƙannanta da yayinta ko ‘ya'yan ƙannanta da ‘ya'yan yayu, ɓangaren mahaifinka haka ƙannansa da yayinsa ko ‘ya'yan ƙanne da yayu ko ‘ya'yan ‘yan uwanka, ‘ya'yan ƙannanka ko ‘ya'yan yayinka idan akwai su, da sannan da sauran masakin wanda kake ganin 'ya'yan makota ko na anguwa wanda suna da buƙatar a ba su kuɗi su je su yi kasuwa don su samu wani abu. Kirawo su, ku zauna da su, kowa ka bincika ka ga wacce sana'a ya iya, sai ka yi ƙoƙari ka ɗau kuɗi mai kauri ka bashi ya je shiga wannan kasuwar da ya iya don ya yi ta shi ma ya samu wani abu. Kowa sai a bincika a gani kai wacce kasuwa ka iya. In ya faɗi kasuwa aka bincika aka tabbatar ya iya ta, to sai a duba a gani nawa ne zai ishe ka a jari. Wannan kasuwar da kake yi nawa ne zai ishe ka a jari? In aka bincika aka tabbatar aka haɗa shi da ƙwararru suka mar bincike, hakan ne ya iya kasuwar, kuɗi ne babu, to kamar nawa yake buƙata? Eh, shi wannan yanzu a yadda yake ɗin nan idan an ba shi miliyan 100 ma za ta yi ma. Shikenan kawai a fito miliyan 100 a bashi ya shiga kasuwa da miliyan 100. In ya shiga kasuwa da miliyan 100 nan kuma sai a ringa bibiya, a wata ne, a wata biyu ne, a sati ɗaya ne, a wata uku ne, sai a kira shi a zauna da shi, yaya kasuwar taka? A kasuwa ba laifi, miliyan 100 nan da aka ban yanzu alhamdulillah cikin wata uku nan miliyan 100 nan a yanzu aka ga ta 100 a gefe, kuma ga ribar miliyan 2 da ta fito ba. A alhamdulillah kasuwa ba tana yin kyau.
Na'am.
Wancan karan na ce miliyan 2 riba ko? To yanzu alhamdulillah miliyan 3, kaga ga uku ga biyu an samu biyar. Ne miliyan 220, mutum nawa ne za su ci abinci a ƙarƙashinsa? Wancan shi ma ya bincike shi, kai kuma mai wace kasuwa ka iya? A ni kasuwa da na iya, ni kawai noma na iya, na kadada da na damuna duk kana.